Ba a amfani da tsoro, ko kuma level ɗin da ake a marhalar taƙalidi, level ɗin da ake amfani da tsoro wajen cimma hadafi a cikin mutane bai kai irin wannan level ba. Yanzu sai a ƙirƙiri tsoro a wannan marhalar da ta ƙare a matsayin makami da za a firgita al'umma da shi, a ɗaiɗaita su domin a cimma wata manufa. Tsoron yanzu makami ne. A da mafi yawanci idan aka ga tsoro, yaya Annabi Shu'aibu ya ma Annabi Musa? La takhaf najauta min alqaumi. A da daga an ga mutane cikin hirgici, wasu al'ummu ƙoƙarin da za su yi, abin da tarbiyyar da aka koya musu, su amintar da su. To yanzu kuma daga an ga mutane cikin tsoro, an ga nama, an ga hanyar samun kuɗi. Saboda me? Akwai wani kuma concept na kwaɗayi da aka sake shi kamar dabba mai yunwa ta shigo al'umma, wanda duk wanda ya kwankwaɗi wannan concept ɗin na kwaɗayi a kasuwa da zamantakewa, to idon shi rufewa suke yi, baya ganin komi a gaban shi illa abun nan da yake so. Don haka idan ya ga matsoraci, alhali ta ƙarƙashin matsoracin nan zai iya cimma buƙatun shi na kwaɗayi, to zai iya amfani da mafiya ɗin a matsayin. Yanzu waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci da ake ƙirƙirowa, me suke amfani suke cimma buƙatocinsu da 'yan kidnapping? Tsorata dangi za a yi, a tsorata al'umma, duk inda kuɗi suke sai sun yi. To ai wancan marhalar ta hadasa hannun Bature aka ɗauko wannan shegantakar. Duk ƙungiyoyin ma har yanzu wa ke ƙirƙirar su? Ya zama tsoro, gaba, tsana, sai zamo hatta yanayin yadda ake da ana gaba ne akan wasu principles, wasu ƙawa'id da ake son a cimma, a kansu za a yi gaba tsakanin ƙasa da ƙasa. To yanzu sai a ƙirƙiri gaba a inda babu gaba domin cimma wata manufa da wata buƙata. Haka tsana, level ɗin tsana da ke marhalar taƙalidi ta bambanta da level ɗin tsanar da ke marhalar hadasa. A ƙirƙiri tsanar baƙi ta racism saboda a gurɓata tunanin shi, a sa shi kullum cikin tunanin jin cewa shi inferior ne. Akwai wani jinsi na fata wanda yake superior, wanda shi baƙi ya kamata ya gangara ne wurin shi ya anso madadi, ba shi ya ma kanshi tunanin mafita ba. Racism, a ƙirƙiri antisemitism, da ka ce ga abun da wasu miyagu suka yi bai yi daidai ba, sai a ce ai ƙin su kake. Islamophobia, Iranophobia, Russophobia, duk phobiyoyi, wato phobia na nufin tsana da ƙin wani abu. Aka ƙirƙiri waɗannan abubuwan, aka sa media kuma suna yaɗawa. Sai aka tsarkake wasu abubuwa, aka nuna wa mutum su ne daidai, in ba su ba duk abun da zai yi shirme ne. Haka nan saɓo a da waɗanda ke marhalar taƙalidi, yanzu misali, bari mu buga muku ƙaramin misali. Mu nan da al'ummar mu take marhalar taƙalidi da aka shigo mata da wani abu aka ce mata wai ta waye. To har yanzu ana ta kokowa ne, ana kika kika tsakanin cikin al'ummar mu da waɗanda suka yarda su waye, su kwashi sakafar yamma, Western civilization. Ba magana waɗanda suka yarda su yi karatun boko ba ne, ba magana karatun boko ba ne. A'a, waye wani ma bai yi karatun ba, amma wai shi waya da wayar rungume ɗabi'un Bature. Wani ko yayi karatun amma ya zazzage ɗabi'un, yayi wurgi da su, babu abin da ya dame shi da su. Dama karatu daban, waɗannan abubuwan daban. Sai ka ga idan an je wurin taro, mace za ta iya miƙa ma namiji musulmi hannu. Idan waye ne, me zai yi? "Hello, Mrs. Wance," wai ya waye. Me yasa ya? Saboda concept ɗin zunubi da aka ƙirƙira aka sa mai cikin ƙwaƙwalwa ba irin na kai wanda kuma bai waye ba sai sarkinmu ya miƙa mace hannu, ya dinga ganin yayi babban zunubi.
Kenan ashe zunubin ma nisbi ne, ya danganta kai wace marhala kake. Ga zina nan, sai a ce ai friend ɗinta ne, friend, ai suna friendship ne, which means kaga friendship mene ne? Wai yanzu ba sabo bane. In ka nuna wannan mene ne, hankalinka za ce bai waye ba, gara ne, which means wai kana dan, wai kai dan marhalar taqalidi ne, su ne masu biyayya ga Qur'ani, bai waye ba. Kenan an canja ma'anonin abubuwa ga mutane, amma ba tare da an faɗa mutanen nan an canja ma'anoninsu ba, sai su ɗauka su ne. To haka in ka ji ana cewa ‘yancin mace, ‘yancin mace yana da kyau, sanya yarinya ƙarama karatu makaranta, ga shirarwa nan, sai ka ɗauka ‘yancin da kai ka sani wanda Ƙur'ani ke magana, shi suke magana. Alhali suna kaɗai suka haɗa, komai nasu ya bambanta, suna kaɗai suka haɗa, abin da suke nufi daban. ‘Yancin mace shine a sake ta ta shiga gari a wurin ta su kamar shanuwa domin su amfana da ita a wurin kasuwa da kuma wurin baɗala da entertainment. Shine yancin, shine manufar yancin su a wurin. Kai kuma yancin mace a wurinka ta zama kamila wadda za ta iya tarbiyyar al'umma. To hatta neman yancin bil'adama dole ka san kai wani kala kake yi, wani kala wancan za ku iya haɗuwa wurin yanci yanci, amma shi wancan wane yake. Kamar irin activist ɗin da ake samu suna fita su ce, to kai ma in kana son a yi yanci, to wani irin kai kake nema, irin nasu? Saboda hatta concept ɗin saɓo ga sunan da yawa, halayya, al'ada, duk sai da aka canja su. To balle a yi maganar nazariyat waɗanda aka gina ƙasa a kansu, kamar me? Irin a ce siyasa ta dimokuraɗiyya, kamar me? Kamar a ce nationalism, kamar me? Kamar a ce secularism, wato alladiniya ko kuma al'almaniya, kamar me? Kamar a ce atheism. Yanzu ku sai a ce wannan shi ya ce bai yarda da samuwar Allah ba, sai a ce a'a, to ai wannan ridda ne, sai a ce yancin shi ne. Waɗanda ƴan marhalatul hadasa, ƴan marhalar taqalidi na cewa yayi ridda, ƴan marhalatul hadasa kuma wasu su ma musulmai, to ai yancin shi ne, ina ruwan mutane, kawai a bar shi, ra'ayi ne, ai addini, ai in ka ga dama, in ka ga dama. Sai dai kana kallon shi kana shi. To abun da yasa ƙwaƙwalwar da aka tsara, manzumar da aka zuba mashi cikin ƙwaƙwalwa ta saƙafa ba irin ta ce zarafin da kake ciki kai, duniyar da kake ciki ita ba shi ba ita yake ba, kuma idanun da yake kallon lamura ba da su kai kake kallo ba. Don haka shi yana ganin abun da yake daidai ne, kai a wurinka ne ba daidai ba. To idan mutum bai kai mustawa da zai iya fahimtar waɗanne ra'ayoyi ne na marhalatul hadasa, waɗanne ra'ayoyi ne na marhalatul taqalidi, waɗanne ne ra'ayoyin da duk da sun fito marhalatul hadasa suka yi daidai da addini na, waɗanda suka saba ma addini na ba, zai zamo ya yi ta clash, ya yi ta kaure da kai, zai yi ta yi cikin rayuwar, bai zai ɗauka haka kawai sagagaga ake. Su masu abun tsari ne kuma suna kallon abunsu, sun san inda yake, sun san inda za su je. Kai kuma kana yawo cikin shi kana wondering, komai ka gani ka ɗiba haka har ka kwashi guba, ka ci guba baka san Nazism ne a aƙidan Nazi, ko fascism, ko communism, ko socialism, da ma feminism. Yanzu misali bari mu yi magana feminism. Mene feminism? Alfeminisma. To yanzu misali aƙidar feminism sun gina ta ne akan cewa wai aƙida ce ta marhalatul hadasa, ƙarni ma na 20 ta bayyana. Sun gina ta ne cewa wai mata tun asalin halittar bil'adama har ya zuwa ƙarni na 20, ku ji wannan shigantaka, tun asalin halittar bil'adama har ya zuwa ƙarni na 20, wai kullum namiji shi dan a cikin alaƙar shi da yake yi da mace shi azzalumi ne, mace ce mazlumiya. Wato shi namiji shi ke zaluntar mace, ita kuma macen ita ce wadda ake zalunta. To yanzu ga sabon kira ya zo, Wanda ya zo ya ƙwato ma mata haƙƙin shi daga hannu.